Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri bidar azim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka. Muna ɗauke muku da wani saƙo daga wani ɗaya daga cikin ɗaliban Wahabiyawa, wani sautin Tijjani ko waye something sunan shi, wanda daƙiƙancin shi gashi da riga a jiki kamar mutum, amma dolo ne, amma daƙiƙi ne, amma kuma wawa ne. Saboda irin maganganun shi maganganu ne na wawaye, ba maganganu ba ne na hankali. Wai su Wahabiyawa duk inda suke sai sun nuna wa mabiyansu, sai sun yi maganganu wanda za su wautar da hankalin jahilai, burinsu kenan. In bacin haka, irin wannan kalamai da suke fitowa daga bakin shi, ai bai kamata mai hankali irin wannan kalaman su rinka fitowa daga bakin shi ba. Misali akan Shehu Ibrahim Inyass. Shi Shehu Ibrahim Inyass ai ba bin shi ake yi ba, san shi ake yi, kuma ana san shi ne saboda su shiga Annabi Muhammad. Amma bari ku ji abin da ya faɗa.
Allah bai ce mu bi Inyas ba, kuma manzon Allah bai ce mu bi Inyas ba. Ba sunan Inyas a Qur'ani, babu a hadisi, ba sunan Inyas a Ahalari, babu a Ashmawi, babu a Izziya, babu sunan Inyas a ko'ina a cikin karatu. Saboda haka ba ruwanmu da shi, ba mu da case da Inyas, amma muna da case da Sayyidina Abubakar, muna da shi da Umar, muna da shi da Usmanu, muna da shi da Aliyu, duk muna da case da su. Amma Inyas wannan ku ta shafa, ku ta shafa, ku ta shafa tun
Allah bai ce su bi Inyas ba. Ba sunan Inyas a Ahalari, babu a Ashmawi, babu a Izziya, babu sunan Inyas a cikin karatu. Wannan ku ta shafa, wannan ku ta shafa. To a nuna mana sunan Ibn Taymiyyah a Qawaidi, a nuna mana sunan Ibn Taymiyyah a Ashmawi. Ƙiyayyar ku ce tsantsar ƙiyayya ta fara fitowa fili. To wai tsaya ma tukunna, wai wa yake ta kai? Wa yake ta kai? Banza a banza, kiyashi a mota, aikin banza, wa yake ta kai? Kare da gudun layya.
Wannan shine maganar gaskiya. Gashi dai in ka lura mutum ne a riga, amma kuma dabba ne a wurin hankali. Duk mai tunani mai hankali ya san cewa babu inda Allah ya ce abu wani a addini in ba shi kanshi Allah ba, sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya ƙara masa yadda, mu ba bin shi muke ba, san shi muke yi. Dalili da yasa muke san shi saboda ya so Annabi Muhammadu. Ba dan Annabi Muhammadu ba, wallahi da ba mu san shi ba, kuma da ba mu kasance tare da shi ba. Amma muna san shi ne dan soyayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya mana: wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Al'umman manzon Allah, burina in kora su su bi halaran Allah, su bauta ma Allah. Zaka ji inda yake cewa, Maulana Sahibul Faida yake cewa: tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu falmudasatu falala. Ku yi riko da gezan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kawo ma bid'a, kada ku kawo duk abin da ya saba wa manzon Allah, kada ku kawo. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji yana cewa: ridal munhaminna matsalabi hina ma niltu ridahu hawat kafi jami'al lazirumtu. Yace ridal munhaminna, yaddan Annabi Muhammadu mai suna munhaminna, maɗalabi, wallahi shine abin nema na, hina ma niltu, duk lokacin da na samu ridahu da yaddan Annabi Muhammadu, hawat kafi jami'al lazirumtu, tafin hannuna sai ya samu duk abin da na nufa. Ma'ana babu abin da nake ƙauna kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji a wani baitin yana cewa: fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin walam attakiz killan siwahu wa maniltu. Fa kulliya, kaga kulliya ta, mashghulun, gabaki ɗaya na shagalta ne, bi kulli Muhammadin, da dukkan abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Walam attakiz killan, ban riƙe wani maji daɗi ba a duniya, siwahu, wanda ba manzon Allah ba. Sannan ya ce wa ma niltu, kuma ni ban samu wannan maji daɗin ba, Annabi Muhammad shine maji daɗi na. Zaka je yana cewa: wala kiktifa atharihi wa fi'alihi asiru al adai min ajli za tubtu alaihi salatu llahi summa salamuhu bi kasrati taslimi al Mustafa faktu. Duk makamin da kaga na kai ni Barhamu, ba da komai na kai wannan makamin ba, bi kasrati taslimi al Mustafa, da yawan sallaman da nake ba manzon Allah, da yawan taslimin da nake ba manzon Allah, fukutu na kiwa na kore ma kowa da kowa wanda kaga na kerewa. To saboda haka kai in ba da kiki ba ne, bai kamata ya zamanta cewa wannan maganan ta fito daga bakinka ba.
Malam Tijjani kake kowa, ga sunanka suna ne babba. Iyayenka Tijjanawa, tunda suka samu Ahmadu Tijjani, kaga yana nuna ka fito daga babban gida, amma kai ka zama ƙaramin mutum. To saboda haka lalle irin waɗannan wawayen mutanen burin su su wautar da hankalin mutane, kuma mutane wallahi tallahi sun fara wayewa. Yanzu ka duba wanda ya mai wannan raddin, gashi ba malami ba ne, amma yadda ya mai magana, ya yi mai magana daidai da wautar da yi. Saboda haka Shehu Ibrahim ba abun wasa ba ne, muna ƙaunar shi ne saboda ya so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.